إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau muna ɗauke da azumi na 11, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1446. Cikin yardar Allah, Allah ya ƙara haɗa mu a wannan masallacin Millati Ibrahim da ke wannan wata sabar saunaka waji domin dorawa da ci gaba. Dora da ci gaba dangane da inda muke karanta ko in ce tafsirin mu na suratul Nisa, wanda insha Allah za mu tashi akan aya ta 31. Haka ne? Ba in ba azumi? Haka ne?
Kamar 30.
To 31, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in tajtanibul kaba'ira, idan kuka nisanci manya-manyan laifuffuka waɗanda ma hauna anhu muka yi muku hani a kansu, to na kaffir ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku wato kankanan zunubanku. To nisanci dubga dubga da kiyaye aikata wato laifuka manya-manya, zinace-zinace da sauransu. Hadisi ya tabbatar mana da cewar akwai manya-manyan zunubai kimanin guda bakwai, wanda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat wa qazafal
المحصنات المؤمنات الغافلات.
Mu'minat al-ghafilat ko yawa. To waɗannan su ne guda bakwai. Na farko, manzo Allah magana shirka, wannan babban laifi ne. Na biyu, sihiri, babban laifi ne. Na uku, kashe ran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Sannan na huɗu, cin dukiyar riba. Na biyar, cin dukiyar maraya, babban laifi ne, mun karanta a baya. Sannan abu na shida shine juyawa a guje, ka tsere daga filin daga. Kai ba namiji ba ne, dama ka fita ko a kar ka ko a kashi, to kar ka gudu, kar ka tsere. To wannan juyawar mutum ya gudu babban laifi ne. Sannan na ƙarshe, matar kirki, matar arziki, katangantacciya, mumina, ka dinga mata sharri kana cewa ai zina ma take yi, kai aka yi ganta zina. Waɗannan duk munanan ayyuka ne. To haka cikin wani hadisin kuma yana cewa wannan ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labari da mafi girman zunubi ba.
Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, eh faɗa mana ya ma'aikin Allah. Ya ce al-ishraku billah, shirka da Allah, wa huququl walidain, da kuma saba ma iyaye. Wa kana muttaki'an, manzo Allah yana kishingide, wa jalasa, sai tashi ya zauna. Anan ne ya ce ala, ku saurara, wa qawlu zur, da faɗar ƙarya, ala wa shahadatu zur, ka shaidun ku da yin shaida ta ƙarya. Wannan manzo Allah ya ja kunne akan wannan ahir. Waɗannan duk suna daga cikin manya-manyan zanubai. To kun gani ƙarya da muke ta magana kullum akan ta, muke cewa a kiyaye. Kar ka rena ka dinga cewa ƴar ƙaryan nan, ƴar ƙaryan nan, a'a, ta wuce ƴa, ta zama uwa, kai uwar uwa ma. Eh, babba ce, ƙatuwa ce. Amma sai mutum ya zauna ya ta shara ta malam ko a jikinsa. To in dai ba ɗayan wurare guda uku nan da aka yi magana ba, wanda mun sha magana a kai, to baya halatta ka dinga ƙarya. Ƙarya ba daidai ba ne. Saboda haka mu kiyaye. Idan mutane to sun nisanci irin waɗannan lissafe-lissafen da aka bayar na manya-manyan laifuffuka, alkaba'ir shine duk saga'ir, wato kishiyar ƙananan laifuffuka. To idan mutum ya nisanci waɗannan, to nukaffir anhu, sai mu kuma sai mu masa kankara. Nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku waɗannan wato sagayar dan waɗannan ƙananan ƙananan zunubai da kuka yi. Gashi na alwala ma sai ka zo ka yi. Yanzu daga yin alwala, wannan daga ruwan da yake zuba ɗis ɗis ɗis, to wannan ƙananan laifuffukan ne suke tafiya. Ka kalli ɗan abin da ba a son ka kalla, hannunka ya taɓa wani abin da bai kamata ba, tunda zina afka mata da taɓawa ko kalla, kun ga da bambanci. Kallo zina ne, taɓa jiki zina ce, tafiya inda ake zinar zina ce. To amma abin da yake gaskata zina saduwa. To sai ya zama na cewar waɗannan na baya-bayan su aka yi, to kun ga ba su kai wancan ba. To ba so ake su ma kai ba, domin shi abu idan kana rena shi, kana kallon ƙanƙantarsa, to girma yake yi. Domin duk inda ka ga babban dutse ya fara daga ina? Daga tsakuwa. Da kaɗan da kaɗan da kaɗan shi ma sai zama ƙato. Haka mu ma da ƙanana ƙanana muna jarirai, saboda haka har muka zama manya. To wannan daga ƙasa a yi sama. To haka idan kana laifi shi ma sai ya dinga taruwa, yana girmama. Abun alheri ne, wanda Allah ya ce shi ma karkare na shi, la ta haƙƙaranna min al-ma'ruf shay'a. Dan ƙaramin abu kar ka ɗauke shi aikin banza. An zo ana neman sadaka, ana neman a taimaka, ka shafa ka je sai ₦50 ko 20, to kar ka rena ka ce a'a ba mutane na ba da 10,000, 5,000 ne, kuma yanzu zan ɗauki wannan ka bayar. Idan Allah ya taimake ka, takan duk sai ta sha gaban tasu, sai ta wuce tasu. Ai Allah yana kallon zuciyar kowa, kuma yana auna kowa ya ga yaya akwai tsarkin rai, akwai tsarkin zuciya, akai da kai dan Allah, koyi kake da manzon Allah, to shikenan sai ka kai tashin gauran zabo lokaci ɗaya, su kuma ka bar su a tasha. Yawwa. To da haka a wannan dalilin Allah ya ce sai mu kaffir anu menene? Eh, nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu shafe muku waɗannan laifuffuka naku a dalilin ne nisantar waɗancan manya abin da muka hana ku. Wa nudkhilakum, Allah ya ce sai mu shigar da ku mudkhalan karima, cikin mashiga mai girma. Ina kenan? Gidan aljanna. Dan ce mashiga mafi girma. To muna fatan Allah ya sanya mu a ciki. To don haka wajibi ne nisantar wannan sauran zunubai da kuma yin haƙuri akan hakan har mutuwa ta zo wa mutum da za ta ɗauke shi, ka dinga nisanta wallahi mala. Eh, to wannan kuma ayar za mu fahimci cewa shi zunubi kala biyu ne. Kun ga akwai kaba'ir, akwai saga'ir, akwai jibga jibga manya manya, akwai kuma yan muri muri ƙanana ƙanana. To amma wajibi ne yin ilimi da dukkaninsu domin me? Da ijtinaba kaba'iriha wa sagha'iriha, domin a nisanci da manyan da ƙanana. Shi ma ƙaramin ba a so kai, don haka kar ka aikata, amma samu iliminsa. Ai kaza laifi ne, kaza laifi ne, kaza sabo ne, to shikenan in Allah yadda ba zan ba. Sai dai kuma abin da ya riga ya ritsa da mutum wannan, to ba yanda ya iya, to sai sauri shine sai ya tuba.
Ce Allah kai mun gafara, ka yafe mun, ma'ana ka yi azama ba za ka ƙara ba. Kuma daga wannan lokacin ka bari abin da ya rage maka na sauran shekarunka kuma to ba da kai ba. To wannan shine manufa. Da ka zunubi duk ƙanƙantarsa kar kai wasa da shi. To a ƙarshe kuma kamar yadda Allah ya nuna mana, wa nudkhilahum mudkhalan karima, ko za mu shigar da su cikin wato mashiga ta alkhairi, wannan wato rayukan da Allah ya tsarkake. To shikenan, ta hanyar nisantar waɗannan manya-manyan zunubai da laifuffuka da alfasha, to su ne Allah yake magana. Kun ga shikenan, sai a tsarkake su, sai a watsa su gidan aljanna, sai a shiga aljanna lafiya lau. To amma kaga yanzu waɗanda suka yi ɗibga ɗibgan laifuffuka, yanzu kamar mu ɗauka mu kamar shirka, wanda suka aikata irin waɗannan ko ba su gushe ba suna aikatawa, ko ba su nemi gafarar Allah ba, ma'ana ba su tuba ba, to kun ga wannan ina rayukansu, zukatansu ba za su samu tsarki ba. Don haka sai me? Sai azabar Allah. Haka kuma wanda ya labci wannan zunuba, shi ma bai nisa da su ba har ya je haɗu da Allah. To kun ga saboda haka sai an kai shi wuta an wanke shi, to sannan ne kuma sai a kashi aljanna. Amma ba za a kashi aljanna da wannan laifin ba, inda da laifi a jikinsa kazami ne, to saboda haka ba za a kai shi ba sai an masa wanka. To wanka ko a tafkin wuta ai kun ga bala'i ne. To sannan sai a tsamo shi kuma sai a kawo shi, da haka sai ya shiga gidan aljanna. To Allah ya tsare mu da abin da zai sa ya mana azaba, Allah ya kare mu. Na'am. Sai Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi, kada ku dinga burin abin da Allah ya fifita wani sashi akan sashen ku da shi. Kar ku dinga burin to ni ina ma dai na kaza aka bani. Me kai ka wannan hasada zaka je ka faɗa? Kuma Allah baya son hasada, ba a son ka dinga hasada. Ka tsaya zuciyarka ɗaya, abin da Allah ya baka me za ka yi? Kai godiya. Wanda ka rasa sai Allah ka datar da mu, shikenan. Amma abin takaici, abin haushi, sai ka ga mutum malam gashi Allah ya masa wadata, ya masa arziki, amma kuma fa yana hango na wasu, ko ba kuma ba, hasada min inda anfusihim. Kawai zuciyar ce malam ta ƙunshi wannan hasada. Wani ba zai samu ba, wani dan me yasa Allah ya bashi, wani me yayi ma da shi, wani mummuna ne. To shi Allah ya tashi yin baiwarsa ba mu ne yake kallo ba. Yawa, ba ruwan Allah da muni. An ce wata yamuri ya ga bahaushe mummuna da kuɗi ba. Eh, ya ce money miss the road. Eh, money miss the road. Saboda haka kuɗi ne suka yi ɓatan kai, sun yi ɓatan hanya, wai sun tafi wajen wanda bai kamata a gan shi da kuɗi ba. To ba ruwan Allah, mummuna ne, wani kala ne, a mokaɗe yake, a shagide yake, a lankwashe yake, don Allah ya ga dama kawai ya bashi baiwarsa sai ya bashi, shikenan. Yawwa, ba ruwan Allah. To Allah ka wadata mu, kai ba da arziki. To ya ce lirrijali nasibu mimma iktasabu, lalle maza suna da rabon abin da suka aikata, walin nisa'i nasibu mimma iktasabna, haka su ma mata suna rabon abin da suka aikata. Akwai maganganu da yawa na malamai dangane da wannan wurin, amma magana ita ce maza suna fita jihadi, mata suna damuwa. Ya maza suke fita jihadi, don haka su suna da lada. To ai walin nisa'i nasibu mai maktasabna, ko kuma mata duk wanda take da aure ta je ta makale ta yi mijinta biyayya kuma ta tsare farjinta, ita ma tana da wannan ladan kamar ladan wancan na jihadi. In tana ganin ta an makale ta a gida, an ajiye ta a gida, ita mai a'a, suna ta mamaki, ai maza sun tafi da lada, ke ma kin tafi da lada. Ke sa'ad da kika yi ma, wato ba ƙaramar moriya mace ta yi ba fa. Yanzu ita an tattare mata ibadata, kun ga a cure wuri ɗaya. Na faɗa mana yanzu mu aka kira sallah baka je ba, kana da lafiya kalau, ka yi laifi. Ba za ka masallaci a sallah da kai ba? Ba za zai ka ce wani lokuta da sallar ku a ƙofar shago, ƙofar shagon ku masallaci ne, ga ku ga masallacin, ku kama ku tafi. Yana cikin gida sai ya ce da matar wai shi ya gaji, tashi ka tafi masallaci, sai ya ce shi gajiyayye ne. Ai a cikin waɗanda aka ba ma uzurin sallah ba gajiyayye, ba mara lafiya.
A filin yaƙi ana sallah, a jirgin ruwa ana sallah, a mota tana tafi ana sallah, a kan dabba ana sallah. To ina ne ba za a yi sallah ba? Mara lafiya ma yana sallah. To shi sai ce shi fa wallahi kawai zai tsaya a gida. Ka yi laifi, wallahi ka yi laifi ka zauna a gida ka ce za ka yi sallah a gida, ka tashi ka tafi masallaci da girman ka. Ba shi baka da bambanci da ita kenan. Kuma an zo yanzu ana kirarin ina mazaje, tashi ba zai a gaban ta ce bari ya kirari su ne mazaje. Za kai ba mazan fama ba ne, ka kunyata kanka saboda mai kai ma ka mai da kanka cikin gayyar mata. To ku ko mata ku daina damuwa, nan yanda aka tare muku ke sallar ki a gida, ke mijinki biyayya, ki tsare mutuncinki, kar ki kuskura har a gano ke mazinaciya ce, kina fita zina, kin haɗa kai da muyagun ƙawaye kuna zina, kina ɗauko ƙarti kina kawowa gida. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka Allah zai tambaye ki wannan. To idan mace ta tsare wannan, to ita ma tana da lada, kun ga irin nata kenan. Wasallallahu min fadlihi, ku roki Allah daga falalar da Allah tabaraka wa ta'ala yake bayarwa, ku roke shi Allah subhanahu wa ta'ala ya baku daga wannan falala tasa. Sannan sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala kana bi kulli shay'in alima, ya kasance masani ne ga dukkanin wani abu da kuke aikatawa. Kaf duk abin da muke yi Allah Tabaraka wa ta'ala yana sani. To a nan ana son a nuna mana munin buri da kuma barin aiki. Kai ba aikin kake ba, amma cike kake da buri. Eh, sannan kuma a nan za mu fahimci haramcin yin hasada. Duk abin da Allah ya ba wani, ba ruwanka wallahi. Ka tsaya kwantar da hankalinka, ka nemi falala a wajen Allah. Amma yanzu ka zo ka makale kai ta damun kanka, dan me yasa wani ya samu kai baka samu ba? Haka Allah ya tsara, haka Allah ya ga dama, haka Allah yake so. In za ka haƙura ka haƙura, in ka ƙi haƙura kuma sai ka sha wahala. Saboda za ka zo ka yi ta bulayen da kai baka kai shin ba, kuma ka rasa naka na baya. Ku daina damun kanku, kowa ya yi haƙuri da Allah ya yi shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanar da kowa, kuma Allah zai wadata kowa. Na mu je gaba.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullun ja'alna mawaliya, kowannen ku mun sanya masa mai gadansa wanda zai gaje shi, wato makusanta ne nan ake magana, ai aqaribu yarithunahu idza mata, su ne waɗanda suke gadon su idan suka mutu. Wannan ku yana kasancewa ne minan nisa'i war rijali, na daga mata da kuma mazaje. To sai su yi wannan. Amma ita wannan aya nasikhatun, an shafe ta da kullum min al-irthi, ga duk wani wanda yake da mai gado. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah, ma'abota zumunci sashen su yana jibinta sashi cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muka tuna da ayoyin da Allah ya bayyana mana a baya da kuma yadda ma yake kasafta wannan abubuwa, da wane ne zai gaji wane ne, a'a mace tana da aure za ta wanda za ta gada, a waɗanda suka mutu suna ƙarƙashin mahaifansu, saboda haka za su gaji mahaifa, za su gaji mahaifiya. A'a mutum ne ya mutu, saboda haka yana da iyaye, iyaye za su gaje shi, yana da ɗa, ɗan nan zai yi gado, haka har kakanni tafi tafi. Duk waɗannan abubuwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara yanda gadon zai kasance, kuma a yi gadon kuma lafiya lau ba tare da wani abu ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Yace dukkanin wani mai gado mun sanya musu waɗanda za su yi gadon su na daga mahaifa da kuma dangi, wato makusanta. Wallazina aqadat aymanukum, waɗannan da hannayenku Aka ɗaure su tare da, wato suke ke ɗaure tare da su, su ne wa? Su ne matan aure. Waɗannan mata da kuka aura kuke tare da su, to fa atuhum nasibahum, su ma ku zo musu da nasu raba. Mace idan ta yi aure, an yi bayani, idan babu ɗa aka ce za a ba da 1/4, a bata nata ne. Idan kuma ya zama yana da ɗa ko yana da 'ya'ya, za a bata ne 1/8, haka ne? Yawwa, to daga nan tumuni ya tabbata. To da haka su ma za ku ba su kayansu a raba kamar yadda yake cikin jin daɗin rai da komai. Saboda haka shikenan sai a ɗebi kayansu a ba su. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Lallai ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance a bisa dukkan komai mai shaida ne, domin me la yakhfa alaihi min amrikum shay'un, babu wani abin da yake boyuwa game da al'amuranku da wani abu. Fattaquhu, dan haka ku ji tsoron Allah, wa di'uhu, ku yi masa biyayya, wala ta'suhu, kada ku kuskura ku saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
To anan Allah ya ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne tsayayyu akan mata. A nan ne maza suka fi kuri, da an taba shi ya ce ar-rijal qawwamuna. To ma mace ta tashi ta yi za ta yi abin nata haushin, ta ce i da an taba su sai su ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. To haka abin yake. Idan namiji ya cika baki, eh tsayayye ne, amma ta yaya za ka zama tsayayye? Bima faddala Allah, da abin da Allah ya fifita su, ya fifita ba'dhum ala ba'd, sashen su akan sashi, wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suke ciyarwa na daga dukiyoyinsu. Baka ce ba ne ina rijalu qawwamuna ko? Ta je asibiti ta dawo da kyar ta kai kanta, ta ce ga kati a siyo magani, ka ce kai fa wannan saye sayan maganin ya ishe ka haka, kuma ka ce qawwamuna, ta ina? Ai har yanzu baka tsaya wallahi. In ba an yi sa'a ya tsaya to da kafa ɗaya gine shi fa. In dai za a yi zancen kuɗi zai ce wallahi babu. Maza suna nan da yawa, kuna ta ba wa mutane kunya, don kunya ta maza kuke. Duk wanda ba zai iya tsaya gidansa ba, ya fi ƙarfin gidansa ba, to bai kyauta ba. Mace ba ta ce ba ne, ba ta yi wa kanta ce ba ne, mace ba ta ci da kanta, mace ba ta tufatar da kanta, mace ba ta neman inda za ta zauna. Sai dai in akwai wata larura ta yarjejeniyar ku kuma kuka yi da kai da ita, sai kuka tattauna. Akwai auren da yake da ake kira nikahul mayassar ne. To wannan watakila ita tana da ƙarfinta za ta iya, kai kuma matsoraci ne ba za ka iya yin auren watakila ka gida ba. In ka kawo gidan, matar ba za ta bar ku ku zauna lafiya ba. To babu laifi ta sayar da wasu abubuwa na haƙƙinta, sai ta sarayar, ta ce ni kaga ni buriya da buƙata ta ni dai a ce ina da miji kawai. Saboda ai miji ba ya taƙaita ne kawai ga ci da sha da tufatarwa ɗin ba, akwai mu'amala na ibadar auratayya akwai shi, sannan kuma tana iya samun tsaro. Bisa za ta samu tsaro, aka ce matar aure ce, kwa zai taka tsantsan ya mata magana, kwa zai taka tsantsan ya ce zai mata rashin albarka. Amma ba ta da aure, wani ma sai zo ya sha gabanta, ake magana ya ce wasa yake mata. To in matar wani ce, ka isa kai mata wannan?
Mun ga yana yi, saboda haka mijinta ita ma za ta ce wallahi bari in kira mijina. To ko mun lalacewarsa da lalatarsa da iya shegensa, sai ya shiga fargaba, sai ya razana, sai ya tashin hankali, saboda ya san ta ko mijin nan bai masa wani abu ba to ya kai shi wajen hukuma a hukunta shi. To ba ka da kuri sai yanzu za ta ci kuɗinka. Amma kamar yadda na faɗa, idan ta saryar ta ce shi kenan, ita yanzu babu abin da ya dame ta, je ka, an ka fito za ka kasuwa ka biyo, ko ka tashi daga kasuwa ko wajen aiki to ka zo, in dare tafi gidanka ka kwana. Akwai waɗanda yanzu suna nan suna ta irin wannan auren, gidajensu ba a sanin ma suna da mata, ba a sanin sun yi aure. Kuma wannan ya halatta in dai ta sarayar da haƙƙinta, shikenan. Amma in ba ta sarayar ba, to wannan ka dole sai ka raba daidai. Kwana a gidan uwar gida dole, kwana gidan amarya tilas. Ba za ka yi abin da ka ga dama ba, a sai ka daidaita su. Yadda ka daidaita su a ci da sha, to haka kuma wajen rabon kwana shi ma sai ka yi daidai wa daida. Kwana daidai ne to dole, yadda ka yi wannan haka za ka yi wannan. Kwana biyu biyu ne dole, kwana uku uku ne dole. Ba za a ce wannan ɗaya wannan biyu ba. Amma ita ce yanzu da kanta ta ce kawai kai tafiyar ka, ni ba na son kwananka, je ka, ko kuma zan aure ki amma ni wallahi tsoron matata nake ji. Kana tsoron ta? Eh, ba komai, mai auren mu, share ta, in ka fito kasuwa ka ratso, ko in ka tashi daga kasuwa ka biyo, ka zo in dare shi kenan. Kun gare daga safe dai, da yadda ta neme shi yana kasuwa, ko da ta neme shi yana kamfani, da ta neme shi yana ma'aikata. Ita ba ta sani ba shi kishiya ce da ita. Kawai shi matsalar irin wannan, idan ta Allah ta kasance ya rasu, kun ga yanzu amarya ta zo ta yi bayani, salamu alaikum, wa alaikum salam, to sannan ku dai ya aka ji da haƙuri, an ɗauka kawai ta'aziyya ta zo. Sai an gama sai ta ce to da wannan yaron da wannan yaron su ma 'ya'yan gidan nan ne. A kamar yaya? Ce a matarsa ce ni ta yaushe? Ai ba mu san shi da wata mata ba, matarsa ta lalle ga ta nan ita kaɗai, kuma tun da ya aure ta bai sake aure ba. Ce a wallahi ya aure ni, har ma mun samu rabo, su ne waɗannan. Saboda haka yanzu in an tashi rabon gado tumunin ta kaba hajiya da ni da ke. Wai yanzu fa gawan nan ba sa ba sai an dan mata tsiwa ko? Wallahi in ba ta tsine ba za ta ce wallahi tallahi maza munafukai. Eh, maza munafukai. Ita wancan ne za ka yi mata kishiya ta ce ma munafiki, wannan mai sauƙi ne. Kuma in wanda ka ga ya ƙetare ba a ce mar munafikin nan ba, wallahi sai sa'a mala, sai wani da wani. Eh, har mai tafsirin shi ma ba zai tsira ba. Allah kuwa, dan garga ɗauka wani tsira ce, ba wani abin da zaka faɗa. Akwai malamin da na sani, wallahi malam in ka ga irin abin da ta yi masa, Allah sauƙi, abin da ya ba daɗi ne. Dan kar ma a faɗa ma su ɗauka ma kamar wani abin alheri ne. Wallahi ba alheri kuke ba. Allah ne ya halatta, mun karanta a baya, ku bar mutane. Eh, ran nan ma na ji wata tana cewa wai ya cika wa'azin aiki kishiyar nan. Na ce eh, masu mata in ta hana ka zuwa tafsiri kuma ka zauna a gida ka ji a rediyo, ba shi kenan ba. Amma wallahi ku zo ku dinga ji, ka samu kuɗi ka yi aure malam. Ka yi aure, ka rufa kanka asiri. Ƙwarai kuwa, nan idan dama ta kiya sai ka yi ina, sai ka yi hagu. Aha, wannan ce magana. Amma nan kullum yanzu jiya ma akwai wanda ya zo ya same ni, wallahi ce ya ce kai, ya ce matan nan tana azabtar da ni. Ya ce ita kaɗai ce, shekarar su 20 da nawa. Na ce ka ci gaba da haƙuri tun da bai da kuɗin da zai aure. Magana ta gaskiya. Yawwa, ba zan zuga shi in ce je ka ƙaro ba. In ya ƙaro kuma wannan zalunci zai, zalunci zai. Eh, ba iya riƙe su zai ba. Kuma yanzu tun da yana jin haushinta, ita ta janyo ya ƙara, to wallahi ba sa abu sai ya zalunce ta, can zai gudu. Sannan ne ita kuma yanzu wannan za ta tada ƙayar baya, tana son sa, ina za ka, me yasa ka tafi? To kai ku yi haƙuri har a samu wadda za ta buɗe baki ta ce wai da kishiyar gida gari kishiyar waje. Ta yadda ta mai da kai fajiri fasiki ma. Akwai matar da ta yi mijinta wannan, hatta ba shi lasisin da wallahi ko fasa kar ya samu Sai ya buga waya ya haɗa su, ya ce gashi nan ku yi magana da ita. Matar tasa ce mai shaki kullum man da shi, kullum man da shi ba. Wai ita ba ta son kishiyar gida, da kishiyar gida gara ta waje, don haka ta sallama shi. Ita an ce cututtuka, ta ce a wannan babu komai, ai cutar ita ce dai a ɗauko maka a kawo maka gida. Ita abin da ba ta so kenan. To a duniya ba ki zauna da kishiya ba, lahira ba dole ba. Allah ya tare da mana mata zuƙa zuƙa wallahi, suna can kuma suna jiran mu. Lam yadmis minhunna insun qablahum wala jan. Suna nan ƴan mata ne, budurwai ne malam, masu ƙananan shekaru, ba al'ada, ba haihuwa, ba zubar da yawo, ba majina, ba tusa, ba wari, ba kashi, duka tsaftatattu ne kawai da Allah ya su. Kuma dole ki zauna da su. Kawai abu ɗaya zaki ki zo mutum ne arziki, ki yi biyayya ga mijinki, in kin je ke ce uwar gida, shikenan, ke ce kan gaba, ke ce babba. Amma idan kika kasa yin wannan, saboda haka shikenan, kin ga ko oho, Allah ya raba, Allah ya kiyaye. Eh, wata ta ce wai ita ba za a canja mata mijin ita a lahira ba. Na ce to kaga wannan ba ta son mijinta wallahi. Ai wata take son mijinta so take a lahira ta shi tare. Amma ita wai magana take wai ita ma an ta je to yanda aka ce maza ma za a abin nan, ita a canja mata wani. Na ce to ta gaji da wannan ɗin. Eh, ta gaji da shi. Allah ya kiyaye. Mata fa akwai tsiya fa. Eh wallahi. To arjalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje tsayayyu ne akan mata, amma bima faddala Allah, da abin da Allah ya fifita ba'duhum ala ba'din, sashen su akan sashi, wa bima anfaqu, da kuma abin da suke ciyarwa min amwalihim, na daga dukiyoyinsu. Dukiyarka ta motsa, matarka ta san kana bushasha. Yanzu sallah ta taho, ana harkar azumi, baki yana buƙatar ɗanɗano, ran da Allah ya ɗan hore maka ya ɗan baka, to ɗan samu mata nama ta ci, dan samu na tsire, saboda haka zo da ɗan tsire, saboda haka ita ma ta ji canji, ta san eh mijin miji ne. Amma ba kullum saboda haka shikenan karaf karaf da an taɓa ka ka shafa bakin aljihu da kicinya, aka yi magana ya ce wallahi garin ne, garin ne, har abada kai a garin kake, kai garin ba zai warware ba, ba fa kai kaɗai ba ne ba, akwai ran da ake samowa, don an samu kar ka ɓoye. Eh, saboda haka irin wannan kun ga wannan fa fifikon da Allah yake magana na cewa bima faddala Allah, da abin da Allah ya fifita su waɗannan mazaje, kun ga ya fi su bi akmali fi aqlihi wa dinihi wa badanihi. Idan kana ka ɗauki cikar hankali, ba za ka haɗa namiji da mace ba, shi yasa ka zama sama da ita. Idan ka ɗauki ɓangaren addini, ba za ka haɗa ka da mace ba. Idan ka lura da jiki, ƙarfin jiki ba ɗaya yake ba. Ita 'yar yanga ce, 'yar kwalliya ce, 'yar zaman gida ce, 'yar gindin madubi ce. Kai fa idan ya ce miƙo min gatarin nan, ya tafi saran itace, miƙo min shebur ɗin nan, zai je kwaɓa ƙasa. Ita fa ba zai yiwu ba. To mazan kun fifita da wannan. To haka kuma dukiyar da kuke ɗiba ɗin nan kuke ciyar da waɗannan bayan Allah mata, to fifikon ya zo. Amma yanzu ka ji ta ce ni nake riƙe kaina, to yanta ita take riƙe kanta yanzu, da kai da ita waye wani kenan? Dama ka ɗara ta ne saboda mai kana ciyarwa, to yanzu sai ka kasa ciyarwa, yanzu kila ma kai ma ci da kai take. Ya je gama gararan basa sai ya dace wai washi, in ta ce menene zai ce yaya ba sauran abinci, ba a rage ba. Ce to ka ba da kuɗin ce ba ne, ya ce to ai ba a samu ba, in za ki bani ki bani. Ita kuma ta buga mita, ta yi gori, ta yi tsiya, duk sai ta zubar da ladan sannan ta ce masa ga ɗan wannan, ko kuma tana tausayinsa. Kai jama'a, Allah kiyaye, Allah ka ba mu kuɗi malam. Allah kuwa kawai ku ɗaga hannu ku roƙi Allah maza, Allah ba ku kuɗi ku bi ƙarfin gidajenku. Saboda wallahi in mace ba ka ce da ita, wallahi ta fure ne, ta fure ne. Ai wai ta sanya za ka da ita ma yanzu. Kai yanzu irin barazanar nan ma da ake, wallahi zan ƙaro, to ta san wai ba za a baka ba, ba sai da kuɗi za su baka ba. Kuma wallahi sai ta wanke kafarta ta tafi gidan da zaka nema auren ta, zai ce to wallahi mu wa haƙuri miki, sai ta rusa ka fas. To kai abin da ya fi maka, nemi kuɗi, eh, shiga gari mal, yawwa, banda sata, banda sai da abubuwan da Allah ya haramta. Amma duk inda zaka samu kuɗi, halittattun kuɗi, wallahi je ka nema. Kuma yau da gobe kana nema kana nema, Allah ba zai tsuke maka bakin aljihunka ya ce gaba ɗaya hana ka ba. A'a, wata ran an rasa, to wata ran za a samu.
To sai ka yi ƙafafa da wannan. Gara a ce bashin ta kaci yanzu kuma ka tabbatar maka ta za ka biya, kuma ka samo kuma ka biya. To wannan ba wani zancen magana gori a ciki. Kai kake ci da ita, kake sha da ita, kai tufatar da ita. To a tsaya haka. Idan ka ce mata ga doka za ta bi, in ka ce ta yi za ta yi, in ka ce ta bari za ta bari. Amma fa yanzu ci da ita da shayar da ita wahala yake maka, kuma ka ce kar in ji, kar in me ke, a'a, kana ke za ta ce kai ai wai yaya, ba na ce a daina, ya ce me kace a daina? Don ka haɗu da mai renin wallahi sai ta faɗa ce me za a daina? Kai yanzu ka isa ka ce wani a daina wani abu a gidan nan? To ka kunto wa kanka kura, yanzu za ta fara ma lissafi. Ka ƙi bani ci, ka ƙi bani sha, ka ƙi bani zani, na je asibiti ba magani, kaza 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 kaza. Ko ka zo kwanta bacci ka kasa bacci. Wallahi ka san sai ta daidaice ka zo ka kwanta, to fa sai ta hana ka ba bacci, ta dinga zance fa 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 fa. In ta kai aya ta sake ɗauko wata sabuwar aya, saboda haka da yadda ka san Allah rama ya kama ayoyi, wallahi haka za ta yi. To Allah ya raba mu kuma da nagartattun mata, su ne masu da'a. Mata an dawo kan yanzu, ke tsiga tsiyau, ki ji tsoron Allah. Ita ce wadda idan mijinta ya ce dan me yasa ta yi, to farko bakinsa na da wuya. Wallahi ta fara jero masifa da maganganu, sai ta faɗi dozin bai ƙara faɗa ɗaya ba, ba ta shi ba sake faɗa ba, ta dinga bala'i tana masifa kenan. Yadda ka san tana fitar da harsashai fa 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 fa. Eh, kai mai amfanin auren ka ma ai kaza kaza kaza, eh to wannan baki da biyayya, ke ba ta gari bace. Idan aka zo ana lissafin nagartattun mata, ba za a sa ta a cikin lissafi ba. A'a, mijinki yana magana ke shiru, ki bari ya kai ƙarshe sai ki magana hajiya. Amma yanzu kina ta surutu, ina maganar nagarta? Hafizatul lil ghaibi, wadda take kiyayewa da duk abin da mijinta baya so, yanzu ya boyu, yanzu ya fita, bima hafizallah, da abin da Allah ya dora mata wanda za ta kiyaye, to lallai ta kiyaye. Kar ki dinga abu na ganin ido, yana fita kin yo leƙe, yana fita kin sa takalman ke ma kin fita. Wata ma a ce in ta fita a bakin aurenta, amma wallahi sai ta fita, sai ta fita dan masifa. Ko da wata sai da ta turo min tambaya, wai malam ya ce idan na sake kaza saboda haka shikenan a bakin aure na, ni kuma duk da haka sai da na yi. To wannan wace masifa ce? Ke in an gaya ne ki bari ba za ki bari ba. To na ɗauka ma ita ba a ci da ita ne, amma da na tambaya ta ce wallahi ba abin da baya mana. To me yasa ba ki ji magana ba? Me yasa ba za ki ji ba? Akwai wanda shi ya ce mata in ta kuma fita ta ƙofar nan, ya ce wallahi duk ran da ya fita bakin aurenki, ita kuma ta fita windo. Tun da ya ta ƙofa ne ko, to yanzu ba za ta fita ta ƙofa ba, amma bari ta fita windo. Ita ma ya tambaya take, to yanzu tun da ta fita ta windo yanzu yaya auren su? Ya kuke so ne? Aure fa ba abun wasa ba ne jama'a, wallahi ba abun wasa ba ne, ibada ce take mai girman gaske, ba wasa da ita. Shi yasa ake son a yi ilimi da sanin auren, a san shi, saboda kar a zo a yi saboda haka kawai sai dai a ta samun matsaloli, kowa ya dinga abin da ya ga dama. Allah baya son kowa abin da ya ga dama. Ibada ce, ibada ce, akwai lada a ciki, akwai kuma laifi a cikinsa. Wanda zai ɗauko zunubi to ya gingimo wa kansa, sai Allah ya rubuta masa zunubi. Idan kika yi abin arziki, ka bi abin kirki, Allah lada zai rubuta miki, kuma wannan ya zame miki hanyar tsiranki. Amma sai ya zama na cewar sam babu wannan biyayyar, kuma sannan yake son Allah ya kai ki gidan aljanna. Ta yaya? Ai na yi bari na bari za ta raba ka da kowa ma lafiya. Ko mafi girman duk ta inda kai ga wurin da musulunci yake zagayawa, umarni da bari, yi kar kai. Allah ya ce mu yi kaza, mu yi kaza, kuma ya ce mu bar kaza, mu bar kaza, shikenan. Daga nan har gaban Allah idan ka je za ka koyi rabu da Allah lafiya. Amma sai mutum yanzu ya ce shi bai yarda ba, an ce kar ya yi, an ce ya yi, ya ƙi yi, kuma haka yake son Allah ya tsirar da shi.
Ka je ina? Wai fa aljanna yake so ko? Aljanna ba ta samu da haka ba. Tana samuwa da yi da bari. Kar a rudar da kai. Ba kuma soyayyar wani ce kawai za ta kai ka gidan aljanna ba, a'a. Kai aiki, Allah ya ga aiki. Aljanna ta masu imani da aiki ce. Duk waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, to za su samu aljanna da izinin Allah. To da haka sai kuma Allah ya ce wallahi takhafuna nushuzahunna, waɗanda kuke jin tsoron botsarewarsu, rigimammun mata mala fitinannu sun hana a zauna lafiya, kayi kayi da ita ta yi a zauna lafiya, to fa izuhunna. Wannan botsararren Allah ya ce ku zaunar da su ku yi musu wa'azi. Ke kan da zauna zauna, ina son haɗa ki da Allah, ki ji tsoron Allah. Kin ga dai auren nan ibada ce. Auren nan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi shi. Kina kallon yadda matan manzo Allah suka zauna da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana kaza kaza, ki bi ni sau da kafa mu zauna lafiya, ba daidai ba ne, ina mutunci, ina karamci, ina wannan. To kila wannan wa'azin zai shige ta. Matakin farko da ake so ka bi kenan. Idan matarka matsalalliya ce, to fa izo hunna ya Allah, ai musu wa'azi. To sai zaman yanzu duk kai wa'azinka ka gama, kana yi tana juyar da kai, kana mata tana baka ƙeya, can ka ji ma tana ta kwafa. To kai ka san wannan wa'azin bai shige ta ba, da matsala. Amma wa'azi yana da ƙarfin tasiri wajen tankwaro da mutum, kowaye shi, kowaye, duk zafin kansa. Ko Fir'auna ya ɗauka daga ƙarshe, amma ko yawwa da farko ne bai ɗauka ba, amma ya ɗauka. Da ya ga bala'i ya ga zai rasu, ai kun ga sallah. Amma a baya lokacin da aka yi mar wa'azin ji yayi, amma bai karɓa ba ne, kuma ba rabon. Amma in dai za ka yi wa'azi, mace za ta ji, kuma ka bi ta da waɗannan maganganun, za ta yi laushi. To fa izo hunna, Allah ya ce ku yi musu wa'azi. To yanzu sai ta botsare, wa'azin bai aiki ba, duk da kwaɗaitarwa ya zama mai ɗa'a, ki kiyaye sabo, ki yi wane ne wane ne, to ba ta yadda ba. Fa izo hunna, to daga nan wahjuru hunna, ku ƙaurace musu a shimfiɗa, ku ƙaurace musu. Yanzu tun da dai ba ta buƙatar zama lafiya, ba ta yadda ba, to shikenan. Yanzu ƙaura dole, sauko ƙasa daga kan gado, bar mata gadon. Amma ba za ka ƙaurace ba ka ce sai a gidan za ka ƙaurace. Ba za ka tafi wani wuri ba, ba za ka tafi wani sabon gidan ba, ba za ka tafi hotel ba. A'a, zauna a cikin gida, a gidan, amma ku raba waje. Ko da ɗaki ɗaya ke mallaka, ce samu wani abin da zai raba tsakankaninku, da ko fulo ka jera, ko in kana da wani ƙaton ƙarfe a gidan da ko ka saka tsakaninku. Yau ƙaura dole kawai, kowa ya kama gabansa. Wannan kana nuna mata kayi fushi da ita, a fushi kake. To da aka yi wannan, sai ya zama da ta ma juya baya, ka ji har da tsaki da zantattuka, oho mu ƙaura, ka fi ƙaurar annabi ba. Kun san kaɗan da aikinsu, ce ka fi ƙaurar annabi ba, ni ina ruwa na wallahi, ka wuce Madina. A'a, ba sai ya wuce Madina ba, yanzu har yanzu dai kuna ɗaka. To yanzu wannan sai bai yi wa. To Allah gaba ta ƙarshe ta uku sai ya ce wadribuhunna, to ku dake su. A nan duka ya zo. To wani irin duka? Nan fa ake yin ta. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce darbun ghayra mubarrih, dukan da ba zai fasa jiki ba, ba zai tada jiki ba. Kaga kenan banda bulala. Yanzu shi wancan da ya kashe matarsa a Wudil, ai zane ta yi da bulala ko? A Bauchi kai, afuwan, ba Wudil ba, wai Bauchi nake so in ce. Kun ga dorina ya ɗauko. To ba duka da bulala, ba duka da bulala. Ka ɗauko wani abin da yake bai da ƙarfi, ko kai amfani da hannu, kuma dubi inda ya fi tsoka. Sannan dokar manzon Allah ce banda fuska, banda mari kenan. Ba za ka daki fuska ba, ba za ka daki wuya ba, ba za ka daki ido ba, ba za ka daki kunne ba, saboda kana iya maranta ta kurumci.
Kana iya samun idon ta ta makance, kana iya fasa mata hanci, kana iya dukan wuyan ka samu jijiyar da ma sai ta mutu. Amma ga shari'a ta ce a yi duka. To amma yanzu wani shi dambe yake, sai ya dunkule, ya yi naushin, ya yi naushin, ya yi naushin, ko ma wani sai ya gaji sannan ya koma ya huta, kuma sannan ya sake dawowa, kuma ga ƙarti a waje sai yana tsoron su. Ba haka aka ce ba. Ga irin tsarin dukan. Shi yasa za ka ji wasu malamai suna cewa abin da ake nufi ka kama hannun rigarka, babban rigarka, ka kai mata duka da shi, to me za ta ji? Ma'ana su suna nufin ka tsoratar, amma malamai suka ce duka zahiri duka ne. In aka bi wancan matakan bata yadda ba, amma kar ka kuskura a zo a duba ga ka kumbura mata jiki ko ka fasa mata jiki. A'a, wannan ba ruwana. Kai da su kakakin 'yan sanda ko na kotu. Yi wallahi sai yanzu ka ji ana ta bayani ana cewa to ga irin abin da ya aikata. To kar mu yi wannan, mu bi shari'a, mu bi ka'idar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana. To a iya nan za a tsaya. Fastaqim kama umirt, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. To idan aka yi waɗannan abubuwa aka samu kwanciyar hankali, fa yan ata'anakum, idan suka yi muku biyayya, yanzu an samu daidaito, ta gane kuranta, ta sallama, to fala tabghu alaihinna sabila, kar ku ci gaba da kwakulo wata fitinar kuma sabuwa. Dan yanzu kaga ta sakan maka kuma ka samu kanta, sai kuma ka dinga ɗauko wasu abubuwa dan dai ai fitina ai rigima. Allah ya ce to banda wannan, inna Allah kana aliyan kabira, lalle Allah ya kasance maɗaukaki ne kuma mai girman gaske. Na'am.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan ya zama mana cewar ana jin tsoron kace na can su a tsakankaninsu, rigima ta ƙi ƙarewa, fitinar ta ƙi ƙarewa, to kun ga cikamakin yadda za a bi a samu daidaito ne. To fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Yanzu a duba wakili daga ɓangarenta, a duba wakili daga ɓangarensa, sai a tura a je a zama sulhu kenan ko a je a zauna, ga nasa ga nata, kai me yake faruwa, ke me yake faruwa, duk sai a ji. To Allah ya ce in yurida islahan, in dai har suna da nufin a samu daidaito, yuwaffiqullahu bainahuma, Allah zai datar da su. Malamai sun yi saɓani a nan, wasu ka ce daidaiton in dai har tsakanin ma'auratan da gaske suna son su shirya, to zuwan waɗannan mutanen Allah zai sa a dace. Wasu kuma suka ce dattijan da suka je su yi sulhu, idan har da gaske nufinsu na gasken ne, to za a daidaita. Wa sulhu khair, Allah ya ce sulhun nan shi yafi alheri, a daidaita ne. Kar ka zo kana babba a kai ya za ka dinga mata irin wannan, kai wannan, kai baka san aure ba, kai da Allah me amfanin wannan zaman, ba gara ma saki ba. Kai da aka ce kai sulhu, ina maganar yanzu kuma ka fara ai saki, ai saki kaza da kaza da kaza. In dai mace ce sai ta baka kunya, wallahi wallahi sai ta baka kunya. Nawa aka yi? Ka zo ka tsaya mata, ka yi jan ido, ka jajirce, in gaya maka, daga ba sai ka ji can sun haɗe. Kuma tana koma gidan sai ta fara cewa ka san wani abu kuwa, wallahi tallahi babanmu Uncle Musa ka san me ya ce? Ce me ya ce? To wallahi ce kawai ma dole ne auren kawai ai saki. Daga nan shikenan ya fara jin haushin Uncle Musa ba. Wallahi malam su sun shirya. Shi yana nan yana tausayinta saboda ta gaya masa abin da zai ɗaga masa hankali, ya ga wannan wani irin zalunci ne. Amma can yanzu ta manta, ya raƙo ta, ya nuna mata soyayya, ke ba kya ganewa ne, ke baki fahimta ba ne. Ita kuma ga ta da saurin ba da kai, ita tana cewa to ai ka san ni abu kaza ne ba na so. Ya ce to ai baki sani ba, dai kuskure ba ne.
To kuma an ce miki yanzu za a ci gaba da irin wannan ne? Ni ban sani ma ko asiri ake mun, ka ji wai asiri ake masa. Allah ba na asiri da ake maka. To yanzu yana sa ƙoƙarin ya sha kanta ne. Kuma da ya sha kanta saboda haka shikenan. Kuma sai a zo kuma daga baya kuma a sake shiga wani taskon na babu gaira babu dalili. To kun ga wallahi dai abu a hankali. Eh, abu a hankali. Allah ya kyauta. To don haka a nan sai a turo wakili daga ɓangarensa, wakili daga ɓangarenta, in yurida islahan, in dai suna da nufin samun daidaito, yuwaffiqillahu bainahuma, to lalle za a samu daidaito din dan a tsakani Allah zai sa a dace. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, kana aliman khabira, ya kasance mai masani ne kuma sannan mai ba da labari ne dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. To hakika zamantakewar auratayya abu ne wanda yake mai girman gaske, ku daina wasa da shi. Duk yanda za a yi a samu daidaito a yi, haka aka fi so. Da yawa yawa za a zo ɗin ma a rabu, wallahi sai ta tafi daga baya kuma tana son ta dawo gidanta. Gida ma ta hau ba daɗi ba ne a wajen ku. Ko sau 100 idan za ki koma gida, gara gidan miji da can ɗin. Sai dai idan wanda aka kwashe albarka ne gaba ɗaya, wanda shi ya zama abin da ya zama, to wannan shine matsala. Amma in dai da dama dama za a iya ɗan samun ɗan fahimta, to ku yi haƙuri. Fushi da ɓatawa duk wanne yana faruwa, zo mu zauna zo mu saba. Ƙarfe 1 ko ba zai amo ba, ai laifin ba nasa ne shi shi kaɗai ba. Haka kurin sai ya zama mafaɗaci, ce ya cika faɗa, ke kika tsokane shi, ya cika faɗa, ke kika janyo. To inda yake naki laifin ki daina mana, sai a zauna lafiya, sai a fahimci juna. To haka maza, kai ma kana da naka yanayin. Kai mu da yawa an fi taɓo mu a waje, to amma ko ba a wajen za mu huce ba sai mun dawo gida. Ka zo gida saboda haka nan za ka huce. Ɗan adaidaita ne ya ɓata maka rai, a wani mai motar ne ya ɓata maka rai, to kuma ka ɗebo fushin kuma ka ƙara so da shi. To ita kuma bata san yadda za ta bi da kai ba, ta ganka a fushi, ita ma ta yi fushi. To ba dama ba shi ya aka ce ba ni na karzo man ba, ni ma da ta aka bani, ni na ruwana, ni ne maka laifi, ai ba ni ne maka laifi ba, ba ke kika yi ba, amma kin tari tsini kuma sai kika kasa sanin yadda zaki da tsinin. Amma da ya zo kika lura a kufule yake, matar da ta san kanta ta san dabarar da take. Wayyo Allah, ba dai jikin ba ne. Ayi mana, ayi kai yanzu ka gida ya dariya ko ya saki fuska, ai sai dai ba shi ba ne, ba jikin ba ne. Cutan sai ta ce a'a, yanzu haka tsinannin yan kan titin nan ne, to mutumin ka za a samo kansa. Ce ni na san wallahi dama in ba sa ba sai sun bata maka rai. Haka kurin sai su dinga haɗa ku rigima da matanku, wallahi bai maka mutunci ba. To zai saka miki jarida yanzu, jarida ba ko sisi, yanzu zai fara zage-zage. Sai ka je yana yan ƙauye malam sun shigo mana birni, sun zo sun cika mana gari. To yau to sai ki taya shi, taya shi, taya shi marasa mutunci, wallahi ba su da kirki. Ai haƙuri za ka dinga, to zai haƙura yanzu, yanzu za ku saitu. To amma matsalar mata shi ne ta ga kana fushi, ita ma ta fushi. To ka kumbura, ita ma ta fi ka kumburi. Ka ƙi magana, ita ma sai ta daina magana. Sai kuma ta je can sai ta fara ajiyar zuciya. Menene? To haka kurin mutum ya sha wahala, ya yi girki, ya gyara gado, ya yi shara, ya yi menene, amma kuma a zo kuma ana ci masa magani, kuma babu yabawa, babu sannu, ba kwalliya, ba na yi kyau. Hajiya kular da shi aka yi a waje, ke za ki rarrashe shi. Don ta kasa rarrashi kuma ta zauna tana mita. Amma wallahi da za ki wancan dabarar, wallahi shi kenan. Shi kawai ki taya shi wanda ya bata masa, ki ku haɗu ku yi mara kaca-kaca. To yanzu ke ce mutum ne arziki, ke ce mutum ne kirki. To Allah ya shirya da mu, Allah ya datar da mu. An rama mu kwana nan. In Allah ya kai mu da rai da lafiya sai mu ɗora insha Allah. Abinda muka faɗa daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada na kuskure, Allah ya mana gafara, Allah ya mana ahuwa.
Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.